Bismillahir Rahmanir Rahim. A Sharif, littafi na farko. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kyama. Littafin Sharif, a littafin da ya gabata, a'a, littafin da ya gabata kuma farkon labari ne fa, na manta. Littafin ya samu rubutu daga Nafisa Ismail Lawal, wacce kuka fi sani da Ummu Dahira, sarauniyar tsokanar Puppet Writers Association, a wanda suke dandalin marubuta su ƙungiyar ita ce sarauniyar tsokanar su, wanda ban san waya bata wannan awardin ɗin ba. To saboda haka, kamar da kuka sani, na san ba baƙwa bace a gare ku, ita ce ta rubuta muku wannan littafi mai suna Sharif, wanda ni Sadiq Namiji wani zan karanto muku shi. Labarin ya fara kamar haka. Farkon labarin shine Malam Sama'ila Abashe mutum ne mazaunin garin Zaria cikin unguwar Kofar Kibo. Sana'arsa shine jan babban mota. Yana bin babban mota na Dangote, shi yasa ko da yaushe ba wai ya cika zama ba ne. Idan ma ya tafi wurin sana'arsa yakan yi fiye da watanni 3 before ya samu ya dawo. Ya jima Allah bai sa ya yi aure ba, don sai ya kai aƙalla ba a ƙasar ba ya kai shekaru 40 sannan Allah ya bashi matarsa wacce ya aure ta a gida. Bazawara ce kuma 'yar uwansa ce. Tunda ta yi aure bata taɓa haihuwa ba har mijinta ya rasu. Bayan fitowanta shi kuma ya ce yana son ta zai aure ta. Kowa a dangi ya yi murna tunda dai bai taɓa zancen aure ba sai a wannan karo. Ko an kawo mishi mace baya aurenta, sai dai ya gudu ya tafi zuwa Lagos in an matsa mishi. A haka dai yake shashantar da zancen har gashi ma da lokacin a yanzu kan lokaci yayi. Dama aka ce aure lokaci ne, ba za ka taɓa yi ba idan har ba lokacin ka ne ya zo ba. Gashi sai a wannan karon Malam Sama'ila ya samu Samira ya aura. Ita Samira ita ce ya aura, ita ce rabonsa kuma ita ce lokacin da aure ya yi a kanta. Sun yi aure cikin rufin asiri tunda Allah yana buɗe mishi sosai. Baya ga jan mota kuma yana sana'o'i na siya da siyarwa a can inda suke zaune a garin Lagos. Yanzu haka ya gina sabon gidansa a nan Ƙofar Kibo, sun tare da matarsa. Suna zaune lafiya, babu wani cece kuce a tsakankaninsu. Suna mutunta junansu matuƙa tare da taimakon juna, domin tun da aka yi auren Samira take ɗan saye da siyarwa na kayan miya. Shi ma tun lokacin da ya aure ya rage daɗewa a can gari in ya tafi. Yakan yi wata ɗaya ko ma fiye sannan ya dawo gida, baya kuma ɓata lokaci. Duk lokacin da yake baya gida yana ƙoƙarin ganin ya zo gida ko ya aiko da ziyara. Zamansu san barka, kowa yana sha'awar zamansu, babu wanda zai kalli yadda suke zama bai ji sun burge shi ba. Abin da suka soma fuskanta shine rashin haihuwa, tunda tun sanda ma aka yi aure yau kimanin shekara 2 kenan Samira bata taɓa haihuwa ba. Gashi Allah ya zuba mishi son 'ya'ya tunda da ya auren nan. Yakan ce yana son ganin 'ya'yansa tunda yanzu lokacinsa ya soma tafiya, ya fara manyanta, gashi bai yi aure ba sai yanzu. Yanda yake damuwa shi yasa ita ma Samiran ta soma damuwa, tunda ta san cewa daga ita ne matsalar, kasancewar ta yi wannan auren ma bata haihu ba. Malam Sama'ila bai fito fili ya gaya mata wata magana mara daɗi ba da zai tayar mata da hankali a matsayin shi na mijinta. Amma a yanda take ganin shi da kuma yadda yake ƙaunar yara, bai da zancen sai maganar haihuwa. Duk lokacin da aka tashi sai ya ba da labarin in ya haihu, ɗan shi ya zo duniya ko ‘yarsa ta zo duniya, wannan wancan ya za a yi waye ga sunan dai. Ga yawan damuwa akan fuskarsa shi yasa ma ta gane halin da yake ciki, kuma ta san tabbas ya damu da ya ga 'ya'yansa. Shi yasa a wata rana ta zaunar da shi ta yi masa maganar ƙarin aure. Ta ce ita a ganinta tunda dai ba ta haihuwa bai kamata ya zauna haka nan ba, ya ƙara aure domin dai ya ga 'ya'yansa. Ita ta yadda ta amince ya auro ko ma wace ce, matuƙar ya yadda ya ji yana son matar. Da farko bai amince da maganar nata ba, har an shafe kusan rabin shekara da yi mishi maganar amma shiru. Ganin ta matsa da zancen dole ma ya amince, ce mata to shikenan zai nemo macen da zai aura tunda dai har abun ya kai ga haka. Su ma iyayen sun ba shi goyon baya tunda dai hakan shine maslaha. Ba zai zauna babu 'ya'ya ba, dole ya nemi wata. Duk da wannan 'yar uwansa ne, amma ba an yi ne don a wulaƙanta ta ba, a'a, bare ma suna matuƙar ƙaunar ta kasancewarta mai hankali da natsuwa. Akwai son jama'a da faran-faran da mutane, dangi, duk da dai dama danginta nashi ne, nashi nata ne, amma babu wani nuna alamar cewa wannan ai dangina ne, wannan ɓangare na nafi kusanci da su ko wannan nafi kusanci da su. Dukka 'yan uwansu 'yan uwanta ji take yi abu ɗaya ne. Da yin magana bai fi wata 3 ba ya samu mata a nan ABU Samaru. Sai dai kan ma ita budurwa ce kuma yarinya ce sosai. Allah ya haɗa su ne a nan a can.
Kano lokacin ta je hutun makaranta wajen 'yan uwan babanta, da yake kuma tana son shi, shi yasa nan da nan ta bashi dama suka fara soyayya. Ba su jima ba ya tura gidansu, tunda shi dai ya ƙosa ya ƙara aure. A halin da yake ciki na son 'ya'ya, baya da burin da ya wuce ya ƙara aure. Sai dai iyayensu sun ce sai dai kan ya jira har ma ta ƙarasa karatunta, tunda dai bai fi wata 5 ba, kuma ya amince da haka, shi yasa ya nemi a saka ranar aure zuwa lokaci. Aka saka ranar aure, ya ci gaba da neman ta. A hankali a hankali biki ya zo, tunda komai aka saka mishi lokaci zuwa yake ba ɓata lokaci. Aka sha biki, amarya Bilkisu ta tare a gidan mijinta. Allah da ikonsa kuma sai suka fara zaman lafiya da Samira sosai, tamkar kanwa da ya. Tunda dai Samiran tana da hankali matuƙa, ta san darajar ɗan adam ba kaɗan ba. Bata ɗauki Bilkisu a matsayin kishiya ba sai ƙanwarta, kasancewarta ta girme mata sosai. Ta riƙe ta da amana, sun zauna lafiya ƙalau. Haka ita ma Bilkisun tana girmama ta kamar ma mahaifiyarta, komai ita take mata, ba ta barinta ta yi komai. Idan ka shigo gidan za ka yi tunanin ma uwa da ya ce, tsaban biyayya da girmama juna da suke. Kowa yana cewa Sama'ila ya yi dacin mata, tunda kowa sha'awarsu yake. Duk yadda mutane suke so su shiga tsakaninsu, abun ya faskara, tunda soyayyar junansu a jininsu take. Allah ya riga da ya haɗa kansu, babu wani mahaluki da isa ya farraƙa su. Allah da ikonsa da shigan Bilkisu ta samu ciki, sai dai kasancewarta ba mai laulayi ba ne, shi yasa ba su gane ba, sai da ya kusan watanni 5 yana jikinta ba su fahimci cewa ciki ne ba. Sun yi murna matuƙa, tun da har ma sun cire rai a tunaninsu shi ma Sama'ila yana da matsala ne. Nan aka je asibiti da ita aka duba ta, komai lafiya. Daga nan ne ta ci gaba da zuwa asibiti tana awo domin duba lafiyarta da ta jaririyar ko jaririn. Daga lokacin kuma Samira ta amshi komai na gida ita take yi, ba barinta ta aikata komai. Ta ce ina yanzu kan ita ta huta, ba maganan aiki. Tana komai da komai, ta ce ba za ta sake yin aiki ba sai ta haihu. Yanzu kan ta riga ta hutar da ita, ko tsinke in har ba wai domin ta jijjiga jikinta ake so ta yi ba, to ba za ta barta ta ɗaga ba. Amma Balkisu ta ƙi yarda, ta ce ina, tunda cikin ba mai wahalarwa ba ne, ita kan a barta ta dinga yin aiki. Shi ma ƙarin lafiya ne ga cikin, tunda dai motsa jiki za ta ke yi, don haka ma babu dalilin da zai sa ta bar ma antinta aiki take yi ita kaɗai. Shi yasa Samira ta ƙyale ta tana yin wasu abubuwa daban, amma ba masu wahala ba. Daga zaran ta ɗauka za ta yi na mai wahala, sai ta zo kusa kusa ta ce wallahi baki isa ki wannan ba, ko ma ki zauna. Cikin ikon Allah lokacin haihuwa ta haifi ɗanta namiji sak irin babansa, kamar ma an tsaga kara. Zo ku ga murna a wurin familin nan, domin kowa ya yi murna zuwan yaron nan duniya, tamkar ba a taɓa haihuwa ba a danginsu saboda ƙauna. Sai dai kuma Allah ya yi nufin Malam Sama'ila ba zai ga girman yaronsa ba. Yanda ya murnan zuwan yaron nan, ko abinci baya iya ci, tsaba bai da lokacin kansa sai na yaro. Wuni yana hannunsa tun da aka haife shi. Ana gobe suna aka kira shi akan an yi mishi lodi. Farko ya ce ba zai je ba saboda gobe ne sunan ɗansa, amma matansa suka dage sai ya je, tunda idan bai je ba ba zai iya samun, tunda idan bai je ba kuma kun san aikin kamfani zai iya samun matsala. Ƙarshe ana ma iya karɓan motan. Shi kansa ya san da haka, tsaban ƙaunar ɗan nashi ne yasa baya son ya jirga ko nan da nan ya tafi. Shi yasa da suka matsa masa ya ce to shikenan ba damuwa, tunda kun matsa zan je, amma ba zan wuce sati ɗaya ba, insha Allahu zan dawo. Ga yaro nan kafin in tafi zan ba da kuɗin rago. Za mu yi magana da ya Shehu, komai na sunan shi zan ba da. Yaro na raɗa mishi suna Ahmad, Allah ya raya mana shi. Amin amin suka amsa mishi cikin farin ciki. Daga nan suka sake sallama, suka sallama da shi, sannan ya bar gida bayan ya haɗa yar jakar shi da yake tafiya da ita in zai yi tafiya. To tafiyar kenan wanda ba su kai ga can inda za su je ba Allah ya mishi cikawa sakamakon mummunan hatsari da suka yi. Ko gawansu ma ba a samu ba, sai toka ta ƙone ƙurmus. A sanda labari ya riski matansa sai suka yanke jiki suka faɗi a nan take. Aka yi da su asibitin ƙauren Wali domin ba su taimakon gaggawa. A can jini ya ɓalle wa Samira, ashe ita ma cikin take da shi, wanda babu wanda ya sani sai Allah da ya ɓoye kayansa. Ko ita bata san cewa tana da juna biyu ba, ashe har ya kai wata 7. A take a nan ta soma naƙuda, cikin wahala ta haifi ɗiyarta mace. Lallai Allah gagara misali ne, mai rayawa kuma mai kashewa. Gashi ya ɗauki uba, ita kuma ya kawo ta. A sanda ya amsa sunan A sanda ya karɓa, a sannan kuma ya musu kyauta. Haƙiƙa babu wanda bai ji mutuwar Malam Sama'ila ba. Su kansu matan shi an rasa kansu, domin dai ba kaɗan ba mutuwar ta yi muguwar ratsa su, musamman ma Samira, tunda ita sai da ta yi kusan kwana 10 a asibiti tana fama da kanta. Haihuwar ta zo mata da matsala sosai, ga kuma rashin mijinta wanda ya sa ta damu ta kasa kwantar da hankalinta. Ta yi jinya sosai tunda hawan jini ne ya kama ta dama. Daga baya aka sallame ta. Already an sanya wa yarinyar suna Hafsat, duk da babu wanda aka yi suna. Daga Ahmad har Hafsat, mutuwar mahaifinsu ya sa aka jingine suna, sai dai an yi ƙoƙari an yanka musu rago, a haka har aka yi 40 na mutuwar sannan suka yi takabansu. Bayan sun gama, Balkisu ta ki komawa gida kamar yadda iyayenta suka so ta tafi. A cewarta za ta zauna da ya Samira, ba ta son su rabu, amma yadda iyayenta suka hura mata wuta akan dole sai ta koma gida, shi yasa ba don ta so ba ta bar gidan. Sai dai sun sha kuka kamar ba za su rabu ba. Shaƙuwarsu ya sa sun ji ciwon rabuwa ba ɗan kaɗan ba. Ko da Balkisu ta tafi, hakan bai sa sun watsar da zumuncinsu ba. Akai-akai suna ziyartar juna har lokacin da iyayen Bilkisu suka sama mata gurbin karatu a can garin Kano. Za ta koma wurin 'yan uwan babanta sai ta ci gaba da karatunta a can. Sun so su amshi Ahmad ita ta tafi ita kaɗai, amma furta yadda ta ce ita ba za ta taɓa barin Ahmad ba. Haka ta tafi da shi bayan ta je ta yi wasu Samira sallama. To sanadiyar tafiyar ta kenan garin Kano, tunda a can ta samu miji ta yi aurenta. Ko rufe shekara ba ta yi ba Allah ya kawo mata miji, haka nan ta yaye yaron ta koma gidan miji, kuma da shi ta tafi, tunda dai sai da ma suka yi yarjejeniya da mijin za ta koma da ɗanta, ba za ta taɓa barin ɗanta a wani wuri ba, da ɗanta za ta tafi. Su ma 'yan uwan Malam Sama'ila ba su taɓa yunƙurin karɓo yaron ba, sun bar mata shi, duk sanda ma ta tashi kawo shi da kanta sai ta kawo shi. Ita kuma Samira ba ta sake aure ba illa ci gaba da ta yi da kula da 'yarta. Ta koma yin sana'a kala-kala domin taimakon kanta da 'yarta. Duk da ta samu waɗanda suka ce za su aure ta, but ta ƙi, domin kwata-kwata ma a yanzu ba ta buƙatar wani aure. Gani take kamar ma idan ta kuma yi, mijin zai sake tafiyar ya barta. Aure biyu kenan tana rasa su ta sanadiyar mutuwa. Ba za ta iya ba a wannan lokaci. Hakanan ta ci gaba da rayuwarta duk da ba wai zumuncinsu ya taɓarɓare ba ne da Balkisu. Duk lokacin da ta zo Zaria wurin iyayenta, to tana ƙoƙarin ziyartar 'yar uwar tata duk inda take. Samira ta ci gaba da kula da Hafsat tun da kasancewar yarinyar bakwainiya ce, tana matuƙar tausaya mata, ga soyayyar da Allah ya dasa mata, tana son ta sosai, duk abin da take so shi take mata. A haka har Allah ya sa ta yi karatunta ta gama, ta shiga makarantar nursery. Allah da ikonsa tana da shekaru 19 a wannan lokaci ta samu miji. Ai, wai nan ce nursing ne fa ta ce na ce nursery. Ashe ma ba nursery aka rubuta fa, makarantar 'yan kiwon lafiya mata ɗin nan da kuma masu kula da ɓangaren abun nan, ɓangaren asibiti kawai. Ai ɓangarorin da yawa asibiti, don haka ma ɓangaren kula da wancan ɓangaren. Sai dai fa mijin asalinsa ɗan ƙauye ne, mazaunin garin Kugu, amma yana aiki a nan cikin garin Zaria. Allah ya haɗa soyayyarsu, shi yasa ma ta manne mishi kamar cingum, tana nan tana son abunta. Duk yadda Samira ta so ta raba su tare da nuna mata illar aurensa, tunda a ganinta tana 'yar birni kuma tana karatunta, mai zai sa mata koma ƙauye da zama? Ai wannan ma koma baya ne. Ta taso a cikin gata, za ta ƙare wahalarta a ƙauye, wannan ma bai ba, wannan haɗin bai ba. Amma sai Hafsat ta dire akan dole fa sai shi, kuma ta ce ai yayi mata alƙawarin a nan za su zauna a Zaria, ba zai kai ta can cikin garin ƙauyensu ba. Shi yasa sai Samira ta bata tunda ita ta zaɓi haka, amma ta so ta hana ta kasancewarta ita ce babba kuma ita ce kaɗai kuma ita ce auta kuma ita kaɗai take gani ɗiyarta ƙwalli ɗaya. Saboda haka ba za ta so ta kasance a cikin wahala ba. Babban burinta ta hana kanta farin ciki kowane iri ne saboda ta ba ta farin ciki. Amma tunda ta zaɓi haka shikenan, za ta fita da fatan alkhairi, shi yasa sai Samiran ta batta tunda ita za ta yi haka. Amma fa ta so ta hana kasancewar hankalinta ma fa bai kwanta ba. Ba ta so ‘yarta tilo ɗaya wacce ma take matuƙar ƙauna ta ƙare a wahala, gaskiya wannan abun yana sosa mata zuciya. An saka ranar aure nan da wata 6, yayin da Hafsat ta ci gaba da karatunta tunda a lokacin saura shekara 2 ta ƙare makaranta. Tun ana sauran kwana 2 Bilkisu ta zo tare da Ahmad da ƙaninsa Da ƙannensa guda biyu mata da ta haifa. Shi ma Ahmad ɗin ya girma ya zama ɗan saurayi, yanzu yana karatu ne a can BUK, yana aji biyu. Ban san dai kwas ɗin da yake karanta ba. Da yake duk sa'annin juna ne da Hafsat ɗin tun da kwana 6 ya bata, shi yasa suke wasa sosai da ita. Ta ɗauke shi tamkar abokinta, domin dai wani lokaci har rigima suke idan ta ce ba za ta kira shi da yaya ba. Wai shi shekarunsu ɗaya, ai bai girme ta ba, ballantana ma har ta dinga ce masa yaya. Don haka babu dalilin da zai sa ta ce mishi yaya akan me sati ɗaya, wallahi bai isa ba, bai girme ta ba. To kai abin da kai matsalanka, ai su mata ko da shekara 2 ka ba su baka girme su ba, bari in faɗa maka, gara ma ka haƙuri kawai. Ƙannensu su ta yi musu dariya suna kallon diramansu. Idan ka zauna da su dole su baka sha'awa, kullum cikin rigima suke, suna masu ƙaunar junansu. Wata rana har sai Inna Samira ta tsawatar musu, tana yi wa Hafsat ɗin faɗa akan ko da awa ɗaya ya riga da to ai ya riga ta zuwa duniya, dole ma ta girmama shi tunda shi ne a gaba. Ita kuma ta yi tana kumbura baki, tana toshi toshi, tana feshe feshe akan ita bata yadda ba. Da yake akwai ta da rigima, kasancewar yadda Inna Samira ta rene ta cikin gida da sangarta ta ba kaɗan ba, ta sangarta ta. To an sha biki har Hafsat ta tare a gidanta a nan ɗan Magaji, inda mijinta Haruna ya kama haya. Gida ya yi kyau masha Allah, duk da ba ita kaɗai ba ne a cikin gidan, su uku ne kuma dukkaninsu amare. Ɗaya tana da ɗanta ɗaya, ɗaya kuma bata haihu ba. Gashi Hafsat ta samu kaya ba kaɗan ba, komai an yi mata na 'yar gata ne, domin dangi sun buga ƙirji, an mantar da ita maraici, an nuna mata cewa duk abin da ɗa yake nema a duniya bayan mutuwar mahaifinsa wanda yake shi kaɗai ne ba za a iya da masa da shi ba, amma duk wani farin ciki na farantawa da iyaye suke to an yi mata. Ɗiya mace dai baya in an zo aurar da ita a ce an wadatar da ita da komai da komai. In na ce komai da komai, ina nufin komai da komai na gida. Bayan bikinsu Ahmad suka koma Samaru gidan kakannin shi, daga can ne ma suka wuce Kano. Rayuwa ta miƙa, gashi har Hafsat ta gama karatunta, amma Allah bai bata haihuwa ba ita ma. Duk da dama an ce ana gadon uwa na rashin haihuwa, idan mahaifiya ita ma ta yi jinkirin haihuwa, 'ya'yanta ma suna gado. To gashi Hafsat a yanzu tana neman shekaru na 3 da aure, Allah bai sa ta haihu ba. Kuma a wannan lokacin ne ta soma fuskantar matsala, tunda iyayen Haruna sun matsa mishi sai ya ƙara aure, sannan kuma sai ya dawo da Hafsat ƙauye ita ma ya haɗa su da matar. Da yake ya sayi fili a can har ma ya soma gini, shi yasa suke ce mishi dole sai ya dawo da ita nan. Idan bata dawo kusa da su ba, ta yaya ma za ta san ƴan uwan shi, waye mutu waye dawo da su, waye waye waye, ga su nan dai. Kuma kun san dai irin an ce an ce na cikin ƙauye, wanda za a ce a ba za a san dangi ba, ya'ya ba za su zauna da ƴan uwansu ba, waye mutu waye dawo, irin wannan dai wanda ba za a rasa ba. Duk yadda ya so ya fahimtar da su akan Hafsat 'yar birni ce, bata saba da irin rayuwar can ba, amma sun kasa fahimta, sun matsa mishi sosai akan dole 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 yayi abun da suke so. Wannan umarni ne ba shawara ba. Da yake ita ma Hafsat ba baƙuwar zafi ba ce kuma tana son mijinta, shi yasa ta amince ta bi shi. Yana gama ginin ta koma. A lokacin kuma har an saka mishi rana da wata 'yar uwan shi wacce ni ban san sunanta ba. Gidansa ya matuƙar kyau, domin dai duk ƙauyen babu mai kalan gidansa. Dogon gini irin na 'yan birni yayi, kuma ma da bulot ɗin siminti. Sannan ko ina ya sha filasta ga fentin zamani. Kana doso ƙauyen da gidan zaka soma cin karo, tunda dai ya fita daban. Ya haska ƙauyen sosai, kowace da shashinta. Ya yi musu ciki bibbiyu, sai shi ma nashi da kuma safayan ɗaki, sai kuma wani ɗakin na kaji, tunda yana kiwon kaji, babu laifi, shi mutum ne mai kiwo. Gab da bikin kuma Hafsat ta soma laulayin ciki, cikin mai wahala ne ga surfa, amma haka nan ta jure tana kula da kanta, kasancewarta malamar jinya. Tana kiyaye duk abubuwa da zai sa ta samu matsala, tunda kuma kun san cewa ta yi wannan makarantar na mata da maza waɗanda suke kula da lafiya. Shi ma Haruna yana taimaka mata sosai, duk abin da take so yana siya mata, ko birni zai je sai ya nema mata duk abin da ta ce tana da buƙata. Duka duka a nan wurin za mu dakata da ni da ku, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Sunana Sadiq Namiji ni na karanta wannan littafi mai suna Sharif.
Kamar yadda kuka sani dai, duka duka a nan wurin zamu dakata. Mutanen Samaru, mutanen Zaria, Zaria, Zaria. To, Maman Sharif, sunan littafin ma Sharif. Sunan labarin mu Sharif, kar ku manta fa, sunan labarin mu Sharif. Garin Zaria na gagara bari, a ban san ko suna nema su ƙwace ni bane. To, Kano, Zaria, Kaduna kenan fa, ko riƙe ni yayi yawa fa. Wallahi tallahi kuna ji ko? Dan gaya muku wata magana, amma ba yau ba, sai mun haɗu mu da ku za ku ji yadda abun yake. A Shuwariya.